Bismillahir Rahmanir Rahim. A dukkanin godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, da ya ba mu iko da rai da lafiyar mu ga kawo wannan lokaci. Akwai wasu shaidannu suna yawo da wani rubuce-rubuce a kafar sadarwa ta zamani cewa wai ni na koma wata jam'iyya, na hita jam'iyyar PDP na koma wata jam'iyya. To wannan ƙarya ne, ƙage ne, ƙoƙarin ɓatanci ne wanda kuma Allah ba zai bari ba. Duk abin da a cikin zuciyarka, Allah da shi yake maka hukunci. Ni ban bi kowa da sheri ko ba zan bi kowa da sheri ba. Kuma kamar yadda saba faɗi, abin da a zuciyata zuwa ga al'umma, Allah kai muhimman da wannan abu. Jam'iyyar PDP muna cikin ta tun 1999, kuma ba za mu hice ta ba insha Allah, sai da hali yayi, sai abin da wanda a shugaban mu, jagoran mu, mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shatiman Daular Usmaniya, yayi. Wannan shi muke biya ga harkar siyasa. 99 mun yi ta kuwa yanzu, sai yanzu Allah ya ba mu shugaba adali wanda muke biya. Ni ban taɓa biyan wata jam'iyya ba face PDP, amma dai yanzu ina jam'iyyar PDP kuma ina biyan mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Saboda haka duk wani ɓatanci da ake ƙoƙarin a ce a zo a yi zuwa gare ni, na san ba zai yi amfani ba da girman Allah. Kuma kamar yadda ni sha faɗa magoya bayana tun ranar Litinin da na samu canjin wani aiki daga kantoman local government zuwa special advisor na mai daraja gwamna, mutane na ta zuwa kuma muna ta addu'a cewa Allah ya muna zaɓi na alheri. To mun tabbata wannan shine zaɓi na alheri. Kuma mutanen mu su ƙara kwantar da hankalinsu, muna nan muna neman jama'a kamar yadda koyaushe suke shigowa, kuma za mu ci gaba da yin wannan insha Allah. Wannan a ƙage da mi waɗanda suka yi, in sun dawo sun gane suka sake rubutawa sun ka ƙaryata kansu, ya rage nasu. In kuma ba su yi ba, sai mu ce Allah ya isa, Allah ya isan muna.